To taso. Kana da mata? A kawo mai mata ɗaya mai gwaji da shi. To shi ke da bari mata ka ɗaya? To zo mu gwada ko za ta tashi. Na farko suka ce, wannan min babin tajruba ne, bincike ne na malamai mutanen kirki. Suka ce ana iya gane in matar muharramar ka ce, in kuma ba muharramar ka bace, kar ka kuskura ka gana da mata akan jinya ko shawari, matuƙar ya zamto ba muharraminta a ciki, akwai jarabawa. Yasa muke ganin kuskure ga waɗanda suke da'awar addini, hatta ma ko baka da'awar sunna, ka bar matarka ta dinga zuwa wajen wani mai magani ko da likitan asibiti ke banta da shi, ka shiga cikin tsinuwan Annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Aka ce waye? Manzo Allah ya ce wanda bai kishin matarsa. Allah ya kiyaye. To yanzu in matar muharramar ka ce, in kuma namiji ne dan uwanka, ku kalla da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce aljani yana yawo ta magudanan ina? Jini ko? A jikin dan adam ina ne magudanan jini? Ha? To ku kalla, idan akwai jinnu a jikin marar lafiya, ku kalla, sai ya kama nan. In ka kama nan fa da shi zaka yi nan, zaka kama tsakiyar nan. Ɗaya ya tsarkata danne jijiya, ba guda biyu ba ne? To ɗaya ya tsarta danne wannan jijiyar, ɗaya ya tsar, ko kuma liman barin gwada kanka. Kun gane? Nan ɗaya, nan ɗaya, ka danna jijiya nawa? Jijiya biyu ko? Suka ce sai ka danna da isti'aza da basmala, sai ka karanta Fatiha daga farko har ƙarshe, sai ka sake isti'aza, ka karanta Ayatul Kursi. In ka zo wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa al-aliyul azim, sai ka danna ka ce bismillahi ukhruj aduwallah. Wannan suka ce in akwai shaidani, tasirin Alqur'ani a jiki tare da tawassuli da ambaton sunan Allah, kace da sunan Allah makiyin Allah ya fita a jikinsa. Suka ce wannan mataki na farko ana samun nasara. Kafin ka fara komai, akwai marar lafiyan da za a zo ya faɗi makshiyan, yana shure-shure, ana surutu, kuma kar mutumin da ya zo da matsalar junnu ya ɗauga maka hankali ko ya tsorata ka. Kar ka zo kana karatu surutayyan sai ɗauke maka hankali. Malam Wahid Abdulsalam Bali ya ce daga cikin yaudaran shaidani shine zai ɗauke ka da hira, musamman lokacin ibada, ya hana ka sallah kan lokaci. Kana cin karo da lokacin sallah kana ruƙuya, ka faɗa jarabawa. Kuma duk yadda kake karatu, ku gane cewa ɗaukar lokaci ana karatun ba shi ake buƙata ba, dacewa a wajen Allah. Wallahi Ibn al-Qayyim al-Jawzi daga cikin magabata, takalmin sa ya bare ce a bugi bayan mara lafiya, a ce ya fita da sunan Allah, Allah ya fitar da shi. To ashe ba karatun ake buƙata ba, tsawon karatu ake buƙata ba, kyautata niyya tsakaninka da Ubangiji. Tsarkake niyyarka, ka gane cewa ba abin da nake karantawa ba, ina neman taimako ne ga Allah. Domin duk wanda yake ruƙuya yana faɗa da abin da bai gani ne. Wa ya kamata ya tashi faɗa? Allah. To in ka danna wannan kai, aka ce akwai alama ta farko da za a iya ganewa, zai iya dawo hankalinsa. Dawowa hankalin kuma ba shi zai hana a yi karatu ba. Yanzu dawowa ya nutsu, ta daina buge-buge, ya daina sure-sure, ya daina suruce-suruce, ya daina kukan ciwon jiki kaza. Rabuwa da wannan cutar shine zai ba da daman a zauna a samu nutsuwa a karanta Alkur'ani. Sannan na biyu kuma sai ta zo da ciwon kai ko ya zo da ciwon kai, ka kama nan. Nan ma yana alaka da wuraren jini, ko kai ka kama zaka je yana harbawa. Nan ma in aka kama kana da zaɓi biyu: imma a zo saitin kunne ai karatu, ko a karanta. Abin da ake buƙata, sautin Ƙur'anin ake so ya fita. Lokacin da aka gama karatun, in ka gama karantawa, sai ka sake kama kan kai bismillah da ukhruj aduwallah. Jan haka suka ce duk tsananin ciwon kan da yake ji, nan ma ana fatan Allah zai sauƙaƙa masa. Yanzu an samu nasara a wajen Allah. Raɗaɗi da zogin ciwon da hayaniyan da aka zo na ana tunanin aljanin ne, an fita daga ciki. Yanzu ta fara nutsuwa ko ya fara nutsuwa. To sai ku wata ruƙuya wadda malamai suka ba da shawara na tajruba a kai. Wannan malamin mu a Sudan ya ce mafi yawan abin da aka karantar da su, ya ce mana sama da shekara 30 ko 40 a lokacin, ya ce wannan shine hanyar da suke bi. Wallahu alam, yana da rai ko ya rasu, Allah ya gafarta masa. Mun amfana da shi fiye da yadda ba a tsammani a wani majalisi na shajara. Shikenan ya ce ana yin amfani ne da abubuwa guda uku, amma a gane cewa waɗannan abubuwan ana yin amfani da su ne a bisa dalilin jinya wa marar lafiya. Domin duk lokacin da aljani yake jikin marar lafiya, Aljanin ba shi kaɗai ba ne, yana tare da matsala guda biyu. Na farko, yana zuwa tare da cutar da yake jikin mara lafiya. Aljanin yana ƙara tada cutar ya wahalar da shi. Domin tashin hankalin da ka shiga, ciwon kai zai same ka. Zaman aljanin a jikin mutum mara lafiya, damuwan zai iya hana ta cin abinci. A gane cewa ba wai aljanin ne fa ya sa mata ciwon ba, zaman aljanin ne sai kuma ƙananan ciwo suka kamu, kamar rashin bacci, ciwon kai zai samu ko ba zai samu ba, kamar rashin cin abinci, istoma zai faru ko ba zai samu ba. Sannan kamar mace kuma ta ɗauki lokaci tana cikin wani yanayi wadda ake ga kamar tana alaƙa da masul jinnil ashiq, wadda za mu yi bayanin sa in akwai lokaci. To a taƙaice, ya ake so a yi karatun nan? Sun ba da hanyoyi guda biyu zuwa uku. Suka ce na farko, min babu tajruba. Dama magani ya kasu kashi biyu, akwai nassi, akwai tajruba. Nassi shine haddasani an fulani ibn fulani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin tajruba kuma shine abin da wasu mutanen kirki suka samu daga wa mutanen kirki yan uwansu. To shine wannan suka ce da a samu albasa. To amma tambayar da zan yi shine, a babin tajruba na magani tsakanin masu maganin itatuwa da wayanda suke ƙoƙarin kwatanta maganin musulunci, da faran albasa da albasan abinci, wacce tafi ƙarfi, tafi amfani, yafi dacewa ya amfani da shi wajen magani? Da faran albasa da albasan da muke amfani da shi wajen abinci. Ha? Me dalili ka haka? Shine dalili? Na'am? A'a. Ai albasan duka ba da faffe za a amfani da shi ba. Da faran, akwai faran albasa ko? Akwai kuma wanda muke abinci. To wanne fi dacewa a amfani da shi wajen ruƙuya? Da faran albasa da jan, ba kai na tambaya ba. Da faran albasa da jan albasa, wacce ya kamata a yi amfani da shi? Ai yanzu mutanen gari ne muka zo, kuma su ya kamata mu ji abin da suke kai ko? Wanne ya kamata? Fara ko? Me dalili kan haka? Na? Na'am. Kun tare kuna kun tare da kuna kun yadda da shi? Me dalili? To duk kun fada a jarabawa. Ba fari ko ja ake buƙata ba. Kawai an ambaci sunan albasa. Ya danganta da duk wanda ka samu. Daga lokacin da zaka ba da fatawa akan jinya, ka fara canza ba da siffar wasu abubuwa, ka fara sake hanyar shari'a, ka zama ka kama hanyar bidiya. Yanzu aka ce sai farar albasa, in aka je kuma duk garin ba farar albasa fa. In aka ce sai jan albasa fa, an shigar da wani sharaɗin da ya ci karo da shari'a. Saboda haka taƙaice, ba maganan faran albasa, babu maganan jan albasa. Abinda ma Dr. Abdul Na'im ya ce shi a fahimtarsa, wajen haɗa maganin da zai taimaka ma lafiyar jiki, albasar da ka fi amfani da ita ta saba da jikinka a miya da abinci ta fi tasirin magani sama da bakuwar albasar da baka sani ba. To kun ga dai akan maganan ruƙuya ƙofa a buɗe yake, ba maganan ja la ja wala fara. An fahimta? To sai a yanka albasa, sai a kawo gishiri, amma suka ce gishirin a sa madaidaici, za a iya yiwa wanda za a mata ruƙuyan tana da cutar tension, dole a sa kankani. Na biyu aka ce a sa kanwa, shi ma kanwa da a samu wanda yake da shi yana da tension, shi ma a sa kaɗan. Za ka ce meye dalili na sai an sa albasa da gishiri da kanwa? Suka ce yana daga cikin babin tajruban ilajin asalin cutar da yake jikin mutum, domin shi alkur'ani ke cire aljani. Ganyen gishiri, kanwa, cutar da aljanin ya bari a jiki, sababin wannan sun zama magani, sai Allah ya warkar da mutum. Yanzu aljani zai iya bayyana a jikin mutum, a masa ruƙuya, Allah ya raba mutum da shi, sai kuma ya kasance yana jin ciwon kai. To duk abin da yake warkar da ɗan adam a ciwon kai zai warkar da shi, in panadol ne, in paracetamol ne. To yanzu wannan gishiri da kanwan ana so a yi amfani da shi ne domin gajiya da wahalar da ya yi da abin da yake ji a jikinsa ya samu sauƙi. Kuma duk wanda aka haɗa masa ya amfani ya sha, to aka ce ana gama ruƙuyan bacci zai samu. To sai a haɗa gishiri da kanwan, sai sa hannunsa a cikin ruwan. Shi kuma wadda zai karatun sai sunkuya bakinsa, yana iskar bakinsa tana bugan ruwan.
Kuma suka ce abin da ya kamata ya karanta shine a yi tawassuli da Fatiha, isti'aza, basmala, Fatiha, ayatul kursi, amana rasul, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, suratul kafirun, suratul ikhlas, suratul falaq. Amma wa min sharri naffathati fil uqad, ana so mutum ya maimaita da nufin Ubangiji abin da yake jikin sannan ba mu sani ba, in yana alaka da haka, Allah muna kai kuka, Allah ka masa magani. Wa min sharrin hasidin idza hasad min aljinnati wan nas. In an gama sai a karanta abin da ya sawwaka wanda aka iya na addu'o'i da manzon Allah ya karantar su: bismillahi arqiq, Allahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw aynin hasidin, Allahu yashfik, Allahumma rabban nas أذهب البعث واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، أعوذ بكلمات الله تامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما قلق وبرأ وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ana gama waɗannan sai a ba mara lafiyan tare da cewa yayi bismillah, ya ambaci sunan Allah, ya ci albasan so uku, amma kar ya ci da yawa saboda wata tana da istoma. Sannan kuma sai a ce ta yi bismillah ta sha ruwan so uku. Sai a ɗebi ruwan ana duba fuskar mara lafiyan, ana watsawa tare da ambatan Allah, ana karanta masa da bismillahi, ana watsawa. Aka ce a watsa masa gwargwadon wutiri, za a iya biyu, za a iya uku, za a iya huɗu, za a iya bakwai. Sannan suka ce a samu wajen da babu ƙazanta, mara lafiyan ya yi wanka da shi kuma ya wawwatsa ci inda yake. Wannan suka ce hanya ce ta tajruba akan abin da ya shafi karanta wa mutum ruqya. Na biyu kuma, in ba a samu daman haka ba, mutum zai iya zama mara lafiya ya alwala ya karanta masa abin da ya sawwaka na Qur'ani. Malamai sun kai kawo dangane da menene dalilin kama kan mara lafiya. Da yawa suka ce idan ya tabbata wani waje ne yake masa ciwo, ake amfani da hadithin Annabi Muhammad. Wani sahabi ya zo da jinya, Annabi ya ce ka dafa inda yake maka ciwo, ka ce bismillahi so uku, ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir. Suka ce to wannan in a cikin halin da yake ciki zai karanta ya riƙe wajen da kansa. Amma in ba haka ba, ko ba a kama kan marar lafiya ba, za a iya karanta masa Alkur'ani. Alkur'ani yana da tasiri a kusa ko a nesa. Wannan yana daga cikin abin da suka ba da shawara. Sai kuma na uku, menene abin da ake so mutum ya yi amfani da shi lokacin da yake ruƙuya? Yana daga cikin ikhrajul munkar, duk abin da aka san shari'a baya so a fitar da su. In akwai hoto a cikin ɗaki, rashin fitar da su aljani ba zai iya barin gidan ba. Domin ya tabbata shaidanu, ya tabbata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake zuwa gidan mala'ika yake zuwa gidan manzon Allah saboda dalili biyu, kare da hoto. Don za a yi ruƙuya a gida a tabbata ba hoto. Na biyu kuma ya zama ba salib. Me salib? Ha? Cross dai ko? To gaskiyar magana, a matanmu na Nijar, a kashi 8 zuwa kashi 10 mafi yawan atamfan da muke amfani da su akwai cross. Mafi yawa. Kuma shi kansa ajiye cross a cikin gida yana tada mutum aljani. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin. A yana daga cikin yaudarar da muke jin tsoron Paparoma zai yi wa mutane, shine gayyatan shugabannin da ƙasansu ba su da rinjayen Kirista. Akwai yaudara cikin hidiman. Domin a iya hasashe da aka yi, iya hasashe, babu wata ƙasa na baƙar fata wanda take da musulmi, ƙasar baƙar fatar da yarenta Hausa ce take da musulmi kashi 99 a Afirka gaba ɗaya sai Nijar. To yasa ko Allah ya rufa muku asiri, ba ku da rikici. To idan kuwa musulmai suna da yawa, to ya kamata a samu haɗin kai akan Alƙur'ani da Sunna. Idan kuwa an samu haɗin kai akan Alƙur'ani da Sunna, to ya kamata ya zama karantarwa ta ɗauki salo irin na magabata. Domin salon karantarwar magabata shi ke hutar da kowa. Duk abin da na faɗa a nan masallacin, an je can masallacin sai a ji iri ɗaya ne. Duk abin da aka faɗa a can masallacin sai a ji iri ɗaya ne. Sai dai kawai abin da na iya samu bambancin fassaran yare. Amma duk manufan haka. Ummi Aisha ta ce muminin da ya taso daga gabar ya taso da yamma suka haɗu kamar mai baji ne, sai zama mai iri ɗaya.
Yana daga cikin babban jarabawan da ake samu idan ka zo za ka yi ruƙuya, in akwai kare a gidan ba lallai a samu biyan buƙata ba. Haka idan mutumin marar lafiyan akwai laya a jikinta, ba lallai a samu biyan buƙata ba. Wata rana an yi ruƙuya a gabana, ina zaune, aka yi, aka yi, aka yi, aka yi, aka yi, marar lafiyan tana ta wasu abubuwa. Sai na ba da shawara mai ruƙuyan, na ce na ba da shawara za ka yi dai ce, na ce matan nan akwai wani abin da yake jikinta. Wallahi da aka matsa mata sai aka samu akwai baƙaƙen layu guda uku a kanta. Sai aka ce wane ne wannan maganin, wanne ne wannan layin? Wai an bata baƙin laya ne maganin ciwon kai da mummunan mafarki. Tun da aka cire layin aka mata karatu, har na bar garin ban sake jin ta yi complain abin da take ji ba. Akwai wani kuma da na ga shi kuma layun ne sun kai guda 30 a jikinsa, wasu a aljihu, wasu a ciki, wasu kuma an musu kamar riga haka, ya ɗan saka kankani a ciki ya rufe. Amma duk wannan abin da aka masa bai samu kariya ba, sai da ya cire Allah ya kawo sanadi aka masa ruƙuya ya samu lafiya. Sannan kuma ba lalle ne a ce kowaye ya samu rashin lafiya sai an masa ruƙuya ba. Akwai mutumin da kuma shawari kawai za a bashi. Yasa aka ce mutum in yana da matsala, kaga addu'an safe, kaga addu'an yamma, karanta waɗannan babban kariya ne. Domin cikin addu'an safe akwai kalmomin da za ka faɗa Allah ya baka kariya daga kowane irin halitta. Ɗan Sayyidina Uthman yana zaune sai yake ba da fatwa cewa ya ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da ya karanta wannan kalma Allah zai ba shi kariya. Shine bismillahi allazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Lokacin da yake karanta kuma yana cutar rabin jiki, sai ga wani almajirinsa na kallon sa, ya ce ba mamaki kana kallo na ina ba da fatawa da kura tana maganin zawa ta yi wa kanta. Yace na rantse da wadda raina ke hannunsa, radda cutar da ta same ni shedan ya mantar da ni ban yi addu'an nan da Annabi ya koyar da ni ba. Cikin kariya ga hadisi sahihi ingantacce, Annabi ya ce duk wanda ya sallar asuba yana cikin aminci da kariya na Allah tun daga lokacin har faduwar rana. Manzo Allah ya ce kuma duk wanda ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10, Allah zai turo mala'ika ya gadin ka tun da safe har yamma. Ibn Hibban ya inganta hadisi daga Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo kwanciya ya alwala irin ta sallah, Allah zai turo mala'ika ya gadin sa tsakanin fatarsa da mayafinsa. Ga ruwaya na uku, Annabi ya ce duk wanda ya karanta ayatul kursi babu abin da zai sauko ya cuce shi, shedan ma ba zai kusance shi ba. To duk waɗannan abubuwa fa kariya ne, sai dai kuma akwai jarabawa ta Allah. Allah zai iya jarabanka kuma ka samu cutan aljani. Kamar yadda ya zo cikin Riyadu Salihin, mace ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce manzon Allah ina da cutan aljani. Annabi ya ce a miki addu'a ki rabu da shi ko a barki da ciwon ki mutu ki shiga aljanna. Ta ce ina da garantin aljanna, amma addu'a in ya kada ni in daina tsiraici. To abu na ƙarshe, mutumin da yake ruƙuya, shin duk mutumin da yake da jinnu Ƙur'ani ya wadatar ko dole sai an haɗa da magani? Shin mutumin da yake da jinnu shan habbatus sauda da zaitun kadai zai warkar da shi ko sai ya hada da azkar da tahsinat? Wanne ne guda ɗaya za a riƙe, wanne ne za a bari? A? Wanne za a yi, wanne za a bari? A? To yanzu an mun waya kwanakin baya, wani ya mun waya ya ce yana wani gari, ya ce shi ɗan Nijar ne amma yana akwai Tilaberi, akwai Tilaberi ko? A? Tilaberi Hausawa ne? Eh, to ya ce yana Tilaberi amma shi mutum France ne, amma matarsa tana fama da matsalan jinnu, amma magungunan nan bai sai ina zai samu ba. To shi ya za yi da shi? Idan kuka ɗauki Vaseline, kun san Vaseline na shafawa?
In aka karanta Alkur'ani da kyakkyawan niyya aka ba mara lafiya, bayan an masa ruƙuya ya shafa, wallahi Allah zai kawo masa mafita. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillah yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu. Ai tsoron Allah da komawa ga Allah ne Allah zai kawo mafita. Basilin wannan a ɗauka a yi karatu da kyakkyawar niyya, wallahi ka ajiye, sai Allah ya kawo mafita. Ah, to shikenan. Malam Ibn al-Qayyim al-Juzi ya ce ya samu jinyar da ya rasa magani, sai ya ɗauki ruwan Zamzam yana karanta Fatiha yana sha. Bai gushe ba sai da Allah ya cire ciwon, har ya mutu bai sake irin wannan jinyan ba. Magabaci cikin magabata ya kamu da fuskarsa, ya kamu da wasu ƙuraje a jikinsa, har umra ya je, ya sa aka yi ta masa addu'a, kuma mai karantarwa ne. Yana kwance sai ya tuna hadisin Annabi Muhammad: ku warkar da marasa lafiyan ku ta hanyar sadaka. Sai ya tona rijiya a jikin gidansa, ana cikin shan wannan ruwan, shikenan sai Allah ya warkar da shi. Sannan kai mai ruƙuya ka gane akwai mutumin da za a kawo shi wajenka, cutar jikinsa fa ba aljani ba ne, ciwo ne wanda bai da magani. Kun san ciwon da bata da magani? Ha? A'a, ciwon Allah ya isa. Ittaqu da'watul, duk wanda ka cuce shi, in ba shi ya yafe ba, wallahi ba za ka warke ba. Tare buga muku misali, an taɓa yin wani sarki, wani na kawo masa kaya na abinci. Ran da ya kawo masa sai mulkin ta motsa, sai ce mulki ya ci, sai ce masa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana tafiya kawai shikenan, kwana biyu sai sarki ya kama rashin lafiya. Aka yi ta magani ba a samu ba. An je wajen wani malami, raƙi ne ko mu'aliji, da ya ga irin jinyan san sai ya ce gaskiya ina zargin cewa cutar kan nan, kai nazari a rayuwarka ba mutumin da ka zalunta? Kai shiru. Ya ce babu. Ya ce ku sake dawa. Sai da ya bashi kwana 3, cikon na uku sai ya ce ya tuna. Sai ce masa to menene? Ya ce akwai mutumin da ya taba kawo min kaya na hana shi, na ce ƙarfin mulki ya ci. Ya ce yana raye? Ya ce yana raye. Ka san inda yake? Ya ce to ba ina baka shawara, kar ka tura a kira shi, ka tashi a matsayinka na mai sarauta ka je ƙofar gidansa kuma a maka sallama kuma ka bashi hakkinsa. Aka kai shi, ana sallama sai fito, sai ce mai martaba kai ne? Ya ce eh. Me kawo ka? Ya ce baka ga yadda nake ba. Ya ce me faru? Ya ce ai turanan da na riƙe maka hakkinka na Allah ya jarbe da rashin lafiya. To yanzu me kake so? Ya ce ina so ka yafe. Ya ce to biya ni hakkina. Yana biyan sai ya ce to na yafe ma. Aka ce da riƙe shi aka yi, sai ce ku sake. Da ana sake shi sai tashi ya tsaya da kansa. Da duk wanda ka san yana da cutan Allah ya sa jikinsa, kar ka kuskura ka ce za ka ɓata wa kanka lokaci. An fahimta? Akwai ciwo ta biyu kuma, bakin iyaye. To wani ma duk ruƙuyar da za ka yi da maganin da za ka yi, dole sai an sulhunta tsakaninsa da iyayensa. To su magani ne ya kamata. Amma kafin mu je kan magani, ku gane cewa duk wasu alamomi na aljani zai iya bayyana akan mutumin da yake da cutar kambun baka. Duk wasu alamomi na kambun baka zai iya bayyana wa mutumin da ke cutar hasada. Domin abin da mafi yawan malamai suka ce shine duk mutumin da yake da kambun baka ba lallai ne yana cutar hasada ba, amma ana iya samun mai cutar hasada kuma yana da kambun baka. Domin ita hasada cuta ce da ɗan adam ke janyo ma kansa, amma ita cutar kambun baka halitta ce da Allah ya halicci me shi ma bai san yana da shi ba. Yasa annabi ya ce duk abin da ka gani ya baka sha'awa kai addu'an albarka. To shikenan, kambun baka da cutar hasada sai aka kawo mutumin da yake da shi, yayi za ka yi? Kuma mai cutar kambun bakan nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takan kai namiji ga kabari, takan kai raƙumi ga tukunya. Ashe kambun baka baki da ido na iya kashe mutum. Hatta dabbobi ma suna iya bakin su da kambun bakan su ya kama mutum. Kuma babu dabbar da tafi hasara cikin dabbobi, malamai sun siffanta kamar dabba guda ɗaya. Aka ce duk cikin dabbobi ba mahassadin dabba wadda kuma yana da kambun baka jikinsa kamar maciji. To shi yasa aka ce duk lokacin da aka zo maka da marar lafiya, na farko kaga yanayinsa, akwai addu'a da za ka yi shamil, wanda da izinin Allah duk abin da ya bayyana a jikinsa za ka ga alamomi kamar haka. Idan kambun baka ne, mutum yake da shi, to duk maganin da zaka masa na jinnu fa wahala zaka sha. Idan matsala ce ta sihir yake da shi, kake masa maganin kambun baka, to amma suka ce magani in mutum yana da jinnu a jikinsa ko yana da cutar sihir a jikinsa, duk maganin da zaka yi a duniya sai ka hada da magani guda biyu. In baka yi ilaji biyu ba, ko aljanin ya tafi zai dawo, ko sihirin ya tafi zai dawo. Me aka ce? Sai ka masa ilaji na kambun baka da hasada. Domin hasada ita take sa aljani ya shiga jikin mutum. Ba hasada ba, me alaka tsakanin aljani da mutum? Hasada take sa mutum ya je maka sihiri. Wa min sharrin hasidin. To me maganin hasada mafi girma? Me maganin kambun maka mafi girma? Bayan waɗannan addu'o'i na safe da yamma da kuma waɗannan askar da malamai suka kakkawo su, aka ce yana da kyau kuma mutum ya dinga amfani da shih ma'asidir, shine ganyen magarya da ta zargade. Su kuma aka ce in kana amfani, in akwai alamar kambun maka da hasada a jikin mutum, suka ce ƙaiƙayi zai hana mutum zaman lafiya. Amma suka ce in ƙaiƙayin ya dame ka, ka jure, yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, har Allah ya kawo maka sauƙi. Amma me zai rage maka raɗaɗin ƙaiƙayin? Shi ne aka ce kai amfani da mai guda biyu, kai amfani da ma habbatus sauda da zaitu zaitun. To amma mafi yawan habbatus sauda da muke amfani da su, wasu ana samun jarabawan rashin kyau. To kar ka ji nauyi na sayan mai kyau ko mai kankantansa. Man zaitun kuma ana amfani da goya, goya kuma ba man zaitun ba ne. To wasu kamfanoni ne suka fi man zaitun mai kyau, sai ka je wajen masu saya sai ka ce su ji tsoron Allah, kar ka duba arha ka ce su maka tsada su baka mai kyau. Don aka hada ana shafawa ana samun sauƙi. To shi masal jinil ashiq, masal jinil ashiqa wani aljani ne da yake yaudarar namiji ya yaudari mace. Mace kuma wani lokaci zaka samu mace a ce tana da masal jinil ashiqa, ba ashiqa ba ne. Misali mu abin da muka ɗauka shine in budurwa ta kai lokaci ba ta yi aure ba sai a ce aljani ya aure ta. Kuma gaskiya ba haka ba ne. Yara 'yan bokon nan fa suna da buri da kwaɗayi fa. Ya kamata kullum ka dinga fahimtar rayuwar mutane. Akwai matan da ba junnu ba ne, kaman ƙananan yara, uwa ta ce ɗanta na da iska, kar ka mai iska. Wani lokaci akan ce fitsarin kwancen yara aljani ne, ba aljani ba ne. Akwai cututtukan da suke kama da junnu kuma ba junnu ba ne. Yanzu kamar fitsarin kwancen yara, Dr. Mustapha Mutawalla mai littafin At-Tibbul Badil ya ce mafi yawan yara suna samun matsala ne na ciwon sanyin mara, sai kasance fitsari ya kasa tsayawa a jikinsu. Wani yaron kuma yana ƙarami yana wanka a kududdufi. Alaman yaron ka fitsarinsa ba na aljani ba ne na farko shine baya iya riƙe fitsari, yana complain na ciwon ciki, kuma yana rama. Sannan kuma suka ce lokacin da in fitsari ya kama shi daga ɗaki zuwa bayan gida kan ya isa wani zai fara a wandonsa. Kuma ka sa ido, in ya yi fitsari yanzu an jima zai sake zuwa ya je ya fitsari. Suka ce to nan kar ka hukunta masa aljani. Akwai kuma yaranta, wani zai kwanta ya yi mafarkin yana shan ruwa ko ya mafarkin yana fitsari, duk akwai waɗannan.